Yanzu kwanan nan nake ganin wata 'yar fim da ake hira da ita, suke hira, tana cewa ita wai ita babu yadda za a yi wai za ta auri namiji, namijin ya ce zai yi mai, wai za ta na dafa masa abinci, za ta na masa wanke-wanke. Yanzu wannan me manufarta? Tana menene? Tana hari ne ga matan da suke gidan aure, su ma me abun da suke yi na dafa abinci da wanke-wanke ba daidai ba ne, su daina. Waɗannan kafafen yara suke bibiya, suke bibiyansu. Ai ko baki hidima wa mijinki ba, za ki hidima wa producer, haka ne ko ba haka ba? Tunda in kina harkan fim, ana shooting na fim, producer zai iya ce ki dafa mishi abinci, zai iya aike ki ɗauko mishi abu, zai iya aike ki daga nan har zuwa kan bakin titin can, kuma baki saki ce ba za ki je ba. Zai iya aikanki ko kuma ya sa a siyo masa Indomie ya ce ki dafa, ko za ki dafa. Haka ne ko ba haka ba? In baka yi aikin Allah ba, za ka yi aikin ƙato, haka ne? Za ka yi aikin ƙato. Saboda haka yana daga cikin hanyoyin tarbiyya shine bincike akan 'ya'yanmu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzon Allah ya ce dukkanku, kowa a cikinmu, manzon Allah ya ce mai kiwo ne. Kuma manzon Allah ya ce kowa kuma za a tambaye shi akan kiwo da Allah maɗaukakin sarki ya basa. Za a tsaye da kowa a ranar tashin alkiyama akan kiwo da Allah maɗaukakin sarki ya basa. Ɗa namiji idan Allah ya baka, Allah zai tsaida ka a kansa, ya tambaye ka akan duk abin da yake yi. In ɗanka ya fara shaye-shaye, Allah zai tsaida ka ranar tashin alkiyama ya ce maka, na baka wannan yaron baya shan wiwi. Zai ce na baka yaron nan baya shan giya, na baka wannan yaron baya shan taba. Allah zai ce yaya zaka dawo kina yawon bariki, kina yawo tsakanin maza? Dama ta ya za a yi ki iya rayuwar aure? Ta ya za a yi ki hidima a rayuwar aure? Ai dama ke kan Allah ya rubuta ne ke waɗanda za ki yi wa hidima sai dai ƙatti. Producers da directoci su za ki yi wa hidima, su za ki yi wa hidima. Kuma wallahi duk wanda yake harkan fim in ya gaya maka yadda waɗannan yara, waɗannan bayin Allah, yadda suke hidima wa producer da directoci don su dinga sa su a shirye-shirye, wallahi sai ka sha mamaki. Amma yanzu wannan ne take maganan wai ba za ta yi hidima a gidan mijinta ba, ba za ta na dafa wa mijinta abinci ba. Ka je ka duba yadda suke rayuwa da producers nasu da masu gidansu kamar su musu sujjada. To ai dama mai yawon bariki ai ba zai yiwu ta yi aikin Allah ba. Dama mai yawon bariki dama an rubuta ita me sai dai ta yi wa ƙarti, sai dai ta yi wa ƙarti, sai dai ta yi wa ƙarti. In ba ki hidima a gidan miji ba, to za ki yi wa ƙatti.
Masha Allahu malam, malam ka faɗi gaskiya. Duk abin da malam ya faɗa wallahi gaskiya ne. Kai, gaskiya Maryam ba kyauta ba wallahi. To jama'a, kar ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun wasu bidiyoyi namu idan mu ɗaura. Mun gode.